Assalamu alaikum. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana da ake uploading video a YouTube. Amma kafin a ɗaura video a YouTube ana buƙatar abubuwa uku. Shi na farko, bidiyon da aka haɗa, maybe an yi recording, an yi editing nashi. Abu na biyu, thumbnail wanda za su bidiyon, wato shine wanda zai jawo hankalin mutane su kalli wannan bidiyon ko ya ƙara bayani akan shi. Sai kuma abu na uku shine description da tags da kuma su title haka nan. So bari mu fara.
Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa.
Barka da dawowa, suna Adam Suleiman daga Sirrin Internet. Kuna iya comment a ƙasan wannan bidiyon idan mutum ya samu ero ko kuma da wasu tambayoyi. So bari mu fara. Da farko mutum sai tabbatar da internet connection. In kuma mutum yana amfani ne da bai da computer, yana amfani ne da handset, maybe iPhone ko kuma Android, so uploading video a YouTube gaskiya bai da wani wahala. Amma duk da haka zan yi bayani shi a ƙarshe. So bari mu fara. So zan buɗe browser ɗina, zan shiga youtube.com. A daidai kuna gani gashi na yi bookmarking nashi, video na kuma yana nan ajiye. Kafin nan, to tun da ya buɗe yanzu bari mu je ga buɗe muku ku ga yadda bidiyon nawa ke. So bidiyon na wannan folder yana cikin folder tutorials, kuma gashi na yi saving nashi, unlocking Android phone shine wannan. So bari mu buɗe.
Assalamu alaikum. Insha Allah wannan bidiyon zan nuna mana da ake cire pin, pattern, password, fingerprint na wayar Android ko kuma iPhone. Amma mutum yana son ya san yadda ake na iPhone, akwai gaskiya data ba zai da ba. Amma an kana amfani gani.
Kun ga yadda bidiyon yake. So yana gani da na yi shi haka ya mini.
Kawai in kuma ba haka ba, to gaskiya
So abin da zai na gaba shine mutum ya haɗa thumbnail daga wannan bidiyon.
in dai ga abun kawai skip skip ne.
So thumbnail ɗin su kuma na yi baya suna wannan folder. So yana cikin final thumbnail, shine wannan da kuke gani. Yadda ake cire Android daga pin, pattern, password, fingerprint. So kun gani yadda na haɗa abun. So yanzu abu na gaba shine title da zan ba video na, description da kuma tags. So shi ma already kafin na bidiyo gaskiya, bayan na yi bidiyo kafin na ɗora shi gaskiya duk ina rubuta su a cikin Microsoft Office saboda abun ya mun sauƙi. Ba na so sai na zo ɗora bidiyo in zo ina tunani wani title ya dace in sa, wani description ya kamata in sa, wani tags. A ina yin komi ne a jiya da na zo ni ko uploading zan yi, duk abun da na zo wajen shi sai in ɗauko ko kuma in copy, sai in zo in pasting. So duk wanda ya ga idea nan ta mishi yana iya fara yi. To yanzu wannan da wasu videos da aka yi ne na baya. In na sauka na ƙasan nan ina ga shine wannan yadda ake buɗe YouTube channel. Okay, ba shi ba ne. Okay, gashi nan yadda ake cire pin, pattern, password, fingerprint a wayar Android. So kun ga already na riga da na yi title, description da kuma tags. So yanzu bari mu koma kan YouTube ɗina, sai mu taɓa nan wajen. So kun san da inda aka yi fi sauƙi ko kuma daɗin uploading shine YouTube Studio. Duk kun taɓa nan ma wajen uploading ne, amma ta cikin studio ya fi tun da muna da channel namu. So sai mu taɓa wannan YouTube Studio ɗin nan, zai kai ni wajen. So kamar yadda kuke gani YouTube Studio ɗina ya buɗe. So ba dole sai mutum ya dawo kan nan videos nan ba, nan ma kuna ganin create. So ina iya clicking create, upload a video. In kuma mutum yana so ya live streaming ne sai taɓa wannan go live ɗin. So idan yin selecting file, yanzu zan ɗauko video na ne ba thumbnail ba. So yana cikin dama na ce muku folder tutorials, unlocking Android phone shine wannan, zan yi marking nashi. So da sun yi verify sun ga file ne mai kyau, so za a je abu na gaba. In kuka duba a nan ƙasa shine zai fara uploading. Kun ga 1% uploaded. So kafin ya gama ni kuma yanzu zan zo ba da title. So zan koma cikin nan Microsoft Office ɗin nan, ga nan title ɗina. Bari in ƙara girman abun, ta zan ƙara nema. Bari ke gashi nan. Bari in ƙara girman abun ku gani. So zan yi copying wannan. Wannan shine title da nake so na yi amfani da shi. Sai in yi haka, zan yi copying, sai in shiga cikin browser ɗina, sai in yi pasting. Wani na fi gane shortcut yadda ake cire pin pattern. So kun ga ya mini. Sai mu je abu na gaba shine description. To kun ga kafin ma na je na gaban ma kun ga yayi 6%. Duk yana bidiyon ya ɗan nauyi ne, ina so ya fita da clear. So description zan kwafo shi hakan nan haɗe da tags ɗina. So yana ga shi kenan a inda wannan ya ƙare. Shi ma zan yi hakan in yi copy, sai in fita. Na sai in shiga cikin nan, sai in yi pasting. To a ɗan ko gyare-gyaren da yawanci ba a rasawa gaskiya. Kamar misali nan wajen bai kamata in sa description ba, haka ya kamata in bar shi. Kuma good practice ne mutum duk title da ya ba bidiyon shi ya fara sa title ɗin nan, yana sa search, an yi search wannan nashi dinga zuwa sama bidiyo nashi. To sai ga nan, amma na yi mantuwa akwai link da nake sakawa wannan na tallan da muke a nan wajen.
So an saka wani link wanda zai kai mutum Play Store account nan. Ranar link ɗin nan. Sai in copy, sai in enter, enter, saboda dai link ne a ɗan ba da space mutane su gane. So na gama da wannan. Sai abu na gaba shine thumbnail. Idan mutum bai saka nashi ba, za ku gani za su ciro muku wasu ne wanda za su ba ku misali. In bidiyon ya gama uploading za ku gani, amma kafin ya gama ni bari in ɗaura nawa. So na yi baya na kuma na setting, za ku gani an saka thumbnails, final thumbnails. Wannan na ƙarshen shi ne. Sai in clicking, da kuke gani yanzu ya fito a nan wajen, amma yanzu bidiyon yana uploading, ba zai gan shi a babba ba, amma sai mu jira. Nan kuna ganin sunan bidiyon mu ya fito, Unlocking Android Phone, amma ba shi ba ne zai fito a wannan ɗin. Ko nan kuma sun ce file ne. Sai abu na gaba, wannan ba yana cikin wani playlist ba ne, a shi kaɗai ne. So wannan bidiyon ba na yara ba ne, ko an yi shi ne saboda manya, saboda yara yanzu ba su kai buɗe wani channel ba komai, kuma za su buɗe channel bai wuce iyayensu ba, so sai a yi marking "No, it's not made for children." Sai abu na gaba kuma shine wannan paid promotion ɗin nan. Shine kamar wani ya biya ka ne, kamar ka in ka zo wannan bidiyon ka mishi tallan wani abu ko wani kamfani ko wani abu, sun an biya ka sai ka yi clicking, kuma ba biya ka ba, so saboda wannan ba wani talle na zan yi. So sai kuma abu na gaba shine wannan tags ɗin. Gaskiya is very important. Kamar yanzu mutum yana yawan searching yadda ake waye, ko kuma yana yawan searching internet, ko kuma yana searching YouTube, ko kuma yana searching wani abu dai. So tags ɗin da ka saka zai zo mishi shi ma a sama. Kamar ya clicking wannan bidiyon ka zai fito a line irin abubuwan da yake searching. Ba san ko kun fahimta ba. Duk wanda yake yawan amfani da YouTube na waya zai fahimci me nake nufi. In ka buɗe YouTube ta sama za ka gani. In kana yawan misali search abun program, za ga HTML, sai ga wani tag JavaScript, sai ga wani tag C#, irin haka. So shine yana da kyau a dinga saka irin wannan tag ɗin akan me wannan naka yake magana. So tags da kuka gani a baya waɗannan na description ne, kuma in nace zan yi copy nasu in pasting zai ba da error, ba zai ba, saboda na taɓa gwada a baya. So abin da za yi shine zan yi rubuta na kuma ana iya tags ne ƙwaya biyar, 500, ko kuma in ce zuwa letters 500. Ba su barka ya haura haka ba. So bari mu fara da na farko. Ok, tags 500 ne. Zan saka sunan channel ɗin nan. Kuna ganin da bidiyo na yana uploading. Sirrin internet. Sai a danna enter. Kun ga na ja letter 18. Sai in saka wani internet. Sai in ba zai yi a baya ba, bari in bar shi haka. Pattern, pin, password, fingerprint. So muna gani yana cikin abun ya buɗe ko? To bai wani clear ba, amma YouTube ne zai clear. So bari in exit to full screen. Bari to yanzu zan ɗan yi pausing bidiyon nan, in ya gama sai mu je gaba. Amma kafin nan ma ina gani akwai abubuwan da ya kamata a cika a ƙarshe. Sai language, yaren da na yi amfani da shi wajen wannan tutorial ɗin shi na yi da Hausa. Wato tutorial da nake ɗaura ba wanda nake yanzu ba. So wannan Hausa nan wajen, sai nan caption, babu wani caption saboda a ce Turanci ne ina iya zaɓa, kuma na shiga YouTube zai iya auto generating, amma har yanzu Hausa ba mu da wannan. Sai kuma recording date na yi ne on 22nd January 2020. So na saba. So na akwai abin da ake saka, amma for now zan saka sunan state ne. Na so in saka hashtags ne. Wannan YouTube license nan zan bar shi. Allow embedding, idan wani yana so ya saka, ya ɗauki link na wannan naka website na shi ya saka. Kamar ni na da website, so na rubuto yadda ake unlocking Android, sai kuma ina buƙatar mutane ba su fahimta ba su kalli bidiyo, to ina iya ɗaukar link ɗin bidiyon nan ɗaura, sai ya fito a matsayin bidiyo ba link ba. Shine wannan na yi allow embedding. In kuma ban yi allow ba, ba zai taɓa yi ba. Wannan kuma duk wanda suka yi subscribing na suka kunna wannan ƙararrawar za su ji. Sai kuma category, ko ma na can na dama science and technology ne, kuma ce education, suna bar shi haka. Sai kuma nan zan bari a yi comment. Wasu ana iya rufewa, disable comments, kamar mutum ya rufe ba da zai yi comment. Sai kuma nan sort it a matsayin top, an bar shi sama. So yanzu zan tsaye da wannan bidiyon, da ya gama zan zo mu ci gaba, zan danna next. Assalamu alaikum. To na da kun gani 99%. So yanzu kuma bayan ya gama akwai wani abu SD, duk ban gane me ba ne zai hau. Shine wannan, shi ma 95% processed. So bari ya karisa sai mu je abu na gaba ne bayani shi. Finish processing. So kun gani auto wannan wanda suka mana generating. To idan mutum bai sa ba, za su ɗauki wani na farkon ne ko su ɗaura, amma ni wanda na sa ɗin ya mini kawai. So yanzu sai mu taɓa next. So wannan next za ku ga an yi kun yi mamaki nan at end screen. Abin da wani end screen yake nufi shine idan mutum ya ɗaura wani bidiyo wanda yake kama da wani bidiyo, ko kuma Kamar misali akwai ƙarishin wani bidiyo, so nan ne yake da amfani. Kamar bari in ba da misali, ina da wani bidiyo da na ɗaura yadda ake buɗe YouTube channel, amma a wannan bidiyon gaskiya ban nuna yadda ake ɗaura bidiyo a YouTube ba saboda zai ja lokaci sosai, shi yasa na raba. To ina iya ɗaura link, wani abu ne shine wani end screen, ina iya setawa wani bidiyon na ƙarewa sai wani wannan bidiyon ya fito, sai nuna mutum yadda ake ɗaura bidiyo a YouTube channel. To mutum yana gama kallon bidiyo zai so ya kalli wannan, so sai ya taɓa. Sai kuma wannan add cards ɗin nan, kamar lokacin da mutum yake yin bidiyo, kamar an zo ɗan tsakiya dai ko ma dai a ina haka nan, kana iya cewa to sai ku bi wannan link ɗin. To hakan nan da kai kana iya seta wata link ta fito kuma suna taɓawa zai kai su wani waje. So shine amfanin shi. Amma yanzu a wannan bidiyon da na yi nake yanzu bai da relationship da wannan abun, so zan danna next. Sai kuma visibility, akwai wanda zaka sun ɗaura bidiyo a YouTube amma ba su a lokacin ya fito wa duniya a gani. So kuna iya mai da shi private. Ok, ba private ba kai, shine public, shine za a mai da shi wannan premiere ɗin nan ba lallai fito ba. Unlisted kuma zai fita anyhow. Sai kuma private, kai kaɗai za ka gani ko kuma da ka ba dama ya kalla. Ga nan da ake scheduling ɗin bidiyo. Ok, I'm sorry, wannan premiere ɗin daban ne. Ga da ake scheduling bidiyon lokacin zai fito. Kun ga na wannan ɗin premiere ɗin ko? Sai to ni abun da zan yi shine zan mai shine public, kowa ya gani yanzu kawai. Amma haka nake ɗaura bidiyo suna so kuna gani gashi nan komi, sai in taɓa publish. So ga nan links kuna gani, wannan shine na embed ɗin da na faɗa muku, mutum yana iya ɗaukar link ɗin ya yi embedding a website nashi. Kar ya ɗauki wai wannan link ɗin wai ya sa a in ya taɓa wannan zai kai mutane YouTube ne, amma in ya sa wannan embed ɗin a cikin website ɗin za su kalli bidiyon nashi. Wannan mutum zai sharing Facebook, Twitter, Reddit da Tumblr ne ko me sunan shi, ko ƙari shi yana gani. A sunan Pinterest da LinkedIn ko kuma mail. So yanzu zai fito a nan wajen. So kuna gani gashi nan zero views, zero comments. Duk da ke channel ɗin ƙarama ce, amma still sai ya dan wannan dai. Kuma wannan bidiyon na sa jiya shine ke da 10 views. So mutum yana iya kallon kuma analytics na bidiyon shi. In na taɓa nan wajen, an kalla me yake, amma ganin duka babu komi. Zan ba ku misali da wani bidiyo, sai kuma duk comment. To bari in duba bidiyo na da aka fi kallo, shine wannan da ake haɗa cartoon nan. Kun ga ban san ma how many views. So okay, na yake ne? Okay, gashi na da 58 views. So nan ina iya editing bidiyon dan gyara wani abu hakan nan, ba wai bidiyon cikin ba, irin title waye waye. Sai kuma ina iya kallon analytics na shi da ga na samu 3.9 watch hours wajen 40. To shine bidiyon da aka fi kallo. Kuma kun gani wasu ta YouTube search, wasu features ko ne wasu abubuwa da hakan nan. So sai kuma abu na gaba shine wannan comment, duk comment da aka yi a ƙasan bidiyo. Kuma abin da ya sa mana ba da misali da bidiyon, akwai comment, an taɓa comment, to duk wani comment da aka yi a ƙasan wannan bidiyon. So anyway, na yi reply din comment da aka yi, shi yasa ba za a gani a nan ba. Na gode, sai an jima.